Amma wallahi duk wanda zai kiran sallah ce sai ya karasa aiki ko sai na gama abin da zan yi bayan zan yi ba, baya jin magana Allah, ba jin maganar manzon Allah. Kiran sallah ba magana Allah ce da Allah ba, ko wani ake kira a ciki bayan su? Ba a kiran kowa illa dan falala da aka baka, aka ce hayya ala sala, kai ku togun sallah, hayya ala fala, ku togun tsira. Ya Allah ya ce zo guna ka tsira, ka ki. Kisa duk aikin da kake yi, kowanne ko dan ɗiban kashi da kai karewa, kaga dai a taban kashi kake, an maka afuwa, yi sauri ka cire kayan wannan na najasar ka sa wanda ba ni ka wanke sai kai sallar ka, ba ce ka ba wannan sallar ba. Kisa duk abin da kake kome mara lafiya ba a yi mu afuwa ba. Mara lafiya sai aka ce ya a tsaye jingina, aka ce ai ba zai iya tsaye ba a jingina, sai aka ce zauna, ai ba zai iya zo, aka ce kwanta, yayi kwance magirbi da dama, ai sai da hagu aka ce da hagun, ba zai iya ba, sai aka ce riginginan rubuta ciki, aka ce yayi ima'i ya ka sallah, kuma Allah zai karɓe ta kuma yayi sallah. To duk ba afuwa bace ta Allah. To ya kana mai ƙarfi mai lafiya a ce lokacin sallah ka ki tashi kai wannan sallah, waye kai? Allah ya sama doka, Allah ka tsare mu. Shi sa to aka ce shi kiran sallan nan baya tabbata kai mai jin magana Allah ne sai kana jin amsa kiran sallah. Lau kuma an yakuna qalbuka mutafakkiran ila waqtin salati da'iman. Lalle wajibi ne, wajibi ne musulmi, musulmi dan musulma, zuciyarsa kullum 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 ta rinka tunanin lokacin sallah. Kar ka bari haka ce wallahi na manta ashe ban yi kaza ba, ba kai ba kai. Allah ya sa ma dokar ka manta. To kaji ana so zuciyar mutum ta ɗamfara ta yi tunani kullum a lokacin sallah. Idan aka yi azuhur sabai akwai Bilal gwangwanin sa biyar, in yi azahar sai ya sa ruwan la'asar ya aji.
La ilaha illallah.
Haka ike yi. Idan ya la'asar sai ya sa ruwan magariba, jira ike yi kawai zo. Shi sa Annabi Muhammadu alaihi salatu wa ya ce Bila, wai me kake wa Allah ne Bila? Yace ya Rasulullah, abin da ka koya min. Yace na shiga aljanna ji karar takalmin da naka sai na ganka a bayana.
La ilaha illallah.
Bila ba wanda ake ganin baki ne.
Eh.
Ka gani ashe wani dakarun mai tsoron Allah ne mai yawan faɗuwa gaban Allah ya sujjada. Bilal. Shi sa aka ce kakka sake kai tunanin cewar ita sallah ko kuma shi musulunci ba ruwansa da baki ko fari ko ja ko babba ko yaro, a'a, in dai abun ibada ne wannan ifi tsoron Allah kawai, shi ba ruwan Allah. Abin da kaga ka samu a littafin ka to kai ka aikata kanka. Kaga Bilal fa, kalli Bilal ba. Ka san akwai sadda ma aka yi fatawar makata, sai aka kawo kwanan abinci aka ajiye, mutum biyu sun ɗauka, sai Annabi ce kwanan mutum biyu ya shi mutum uku sai na uku ya shiga. In ku uku ne sai Annabi ce kwanan mutum uku na huɗu ya shiga.
La ilaha illallah.
Sai Bila tsautsaye kai shi kan ƙwaryarsa Abu Sufyan.
Na'am.
Kawai ina sa hannu, shi kaɗai ne baki wuli ba habashi, yana sa hannu sai Abu Sufyan ce ɗauki hannunka ɗan bakar mace, aka bata mana abinci.
La ilaha
Bila sai ya ɗauki hannunsa, sai hawaye, sai tunaninsa ake bashi, ah, dama addini akwai fari daban baki daban, ai kaga shi haka zai kawo a lokacin. Ya koma buɗe ya tsaya kawai share hawayensa.
illallah.
Sai ga Annabi ce Bila, ya baka samu wanda za ku ci ba ne? Ya ce ai na ci ya Rasulullahi. Sai Ali ce bai ci ba, ya sa kwanon hannu a wancan kwanon suka yi masa ya tashi ce to akwai kwanon abinci aka ce ya Rasulullahi akwai. Sai aka biya Annabi, sai ce Abubakar ya ce nan taso daga nan da nan, ina Umar ya ce kai ma taso komo nan, Uthmanu kai ma da nan, Aliyu komo nan. Annabi ya zauna, Bilal ya ka zo kusa da ni ka zo. Akwai wanda ta wannan rahama da albarka daraja da hakkin ɗaukaka?
Babu wani.
La ilaha illallah. Ka ji ba? Dan a nuna wa mutane ba ruwan addini da farin farin kaɗu.
Allah.
Ai abin da ake buƙata tsoron Allah. Bila izo sa hannu ni ɗauko lauma, sai Annabi karɓi lauma, Bila ce ɗauta sai mai Bila. Akwai tsarkin hannu irin na Muhammadu? Allah bai taɓa ƙirƙira hannu irin hannun manzon Allah ba. Hannu ne gwanin ta kenan. La ilaha illallah. Su Abu Jahal wata rana suka zo maka da wani ɗan wada ƙarami haka. Annabi ya kalle ce Abu Jahal ya aka yi ne? Sai ya ce to wai wannan waye ya ce wannan wadan? Ce Allah ne. Ce to yayi sai dan kankane ce haka yi ya ce a to in dai haka ne kuna da iko a dan ƙara shi ma. Ka ji ba? Annabi Muhammadu mai hannun tafin baiwa, mai hannun rahama, mai hannun albarka. Allah ka ba mu albarka hannun Annabi Muhammadu. Billahi da ya danki kan wadan da ya tattaba shi haka kawai sai aka yana daga shi yana ƙara shi, sai da ya fi Abu Jahal tsawo. Sai Abu Jahal haka ya kalli hannun Annabi ce to me hannunka? Yace rahama, ya ce albarka, ya ce lafakara, ya ce daraja, ya ce mu'jiza. Sai ga wada ya zama dogon mutum.
Sai Bilal ya ce to dama haka kuke yi? Ya ce ai kai kace ai kuma Allah na ya yarda duk abin da na sarrafa da wannan annabi ya sarrafa. Sai ga wada zama dogo. Annabi ya ce kaje yi tafiyar ka haka ba za a mai da kai gajeren ba. Shikenan sai je gidansu ciwa dan baba ba kai baba ka ƙaru ce annabi Muhammad mai ƙara abin da yake ragagge ne ƙara shi.
Sallallahu alaihi
Allah ba mu albarka annabi ka ji ba. Shi ne wanda na rantse da Allah idan ya taba kan yaro haka ko sai yaron ya sati na kanshi.
wasallam.
Wani lokacin masu yaro ya sati biyu ina kanshin turare. Da yaron ya jimla sai a ce ku leƙa ga annabi, sai a ce wani yaro ya taba kansa. Da wannan hannun nasa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rijiya ta kafe ta bushe karab an rasa ya za a ce ga annabi. Me yake aka ce wallahi rijiya ce ta ɓoye ce ku kawo kwano a kawo kwano. I wanke hannunsa na dama haka i zuba. I wanke i wanke i wanke i kuskure baki zuba ya ce a zuba ya wanke. Ta kafe karab jalalazi da aka zuba zirr sai aka ji tunjum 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 ruwa ya fito. Sai ga ruwa yana nema ya fito baki sai da annabi ce tsaya ka yi amfani da kai. Billahi da sai ya kwararo sai ruwan ya tsage tsakiyarsa sai rinka anta ya rasulullah assalatu wassalamu alaika ya rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ruwa ba ina ya salatin annabi Muhammad. Kai baka samu annabi ba kai asara ba. Ruwa ba rijiyar ita ce take nan a tsakanin Makka da Madina rijiyar take. Har yanzu tana nan ana amfani da ita. To dan Allah akwai wanda yafi wannan? Eh, ai ba wanda yafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hannun baiwa. In na rinka gaya ma tafin baiwar hannun annabi sai ya janye mana wannan karatun da eh Allah ka samu dace. To shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu in an ce Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, to ka riƙe wannan abu in baka riƙe ba an samu kuskure. Saboda haka wajibi ne zuciyarka ta ɗamfara da lokacin sallah. Wancan kwanan da annabi ya wa Bilal haka sai ga aya ta zo. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce, annabi ya ce alhamdulillah. Bila har yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu ya ku mutanen duniya inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa mu mun kirkire ku maza da mata waja'alnakum muka sanya ku shu'uban kala daban-daban. Ka san Allah wani gwanin tayi ya shimfiɗa duniya sai ya ce da Jibril za mu samu mutane kala-kala a duniya, kowace ƙasa zan yi mata irin mutanenta daban, yarenta daban, kalarsu daban, danginsu daban, irinsu daban, iyalansu daban, nasabarsu daban. La ilaha illallah. Allah gwani ne ko ba haka ba ne? To kalli duniya da take, Allah ne ya karkasa ta kowane yare bashi nasa. Allah ya ce shi uban muka sanya su kala daban-daban wa qaba'ila Allah ce sai musu kabilu kabilu bai ta arafu da su san junan su da iri ɗaya zan yi su na ga dama. Amma sai ce wancan bature ne wato ainihin ba yahude, wancan ba nasare ne, wancan ba haushe ne, wancan ba larabe ne misali, wancan iba ne, wannan ba yarabe ne, duk kowanne da irin kabilarsa. Kuma da Allah ya tayi sai ya ce to kowanne ƙasar su daban. A ƙasar sai ya ce ƙaramar hukuma daban, jiha daban, ƙaramar hukuma daban. Sannan sai ya ce kuma bayan ƙaramar hukuma daban sai ya ce unguwanni daban, sai ya ce gidaduwa daban, kamar ku daban-daban, sai muka yi muku dangi daban-daban, iyayenku daban-daban, ƴaƴa daban-daban, mata daban-daban, maƙota daban-daban. La ilaha illallah. Allah mun gode, mun gode wa Allah. To ba me ba dole sai kana tafakkuri a Qur'ani ba. Allah ba shi karkasa wannan ya ce kowanne daban-daban muka yi shi li ta'arafu dan ku san junanku, amma inna akramakum indallahi wanda yafi girma da martaba da daraja a cikin ku a wajen Allah a wanda yafi tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah a nan yake. Annabi ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah ina nan in nuna kirjinsa. Wa ya san wanda yafi tsoron sa? Eh, sai ga mutumin da yake gashi gashi ga ka zama da tsoron Allah. Sai ga wancan da kake ganin sa da wando da babban riga da carbi da rawani, in yi wawace wani abu sai ta mamaki. Billahi sai ka ga wancan kuma kana ganin dan iska ne, sai ka samu mai amana ne. Ba haka ake yi ba. Shi sa annabi ce ba a gane kai tsaye ka gane dan aljanna, ka gane dan wuta kai tsaye, sai dai la'akari da wasu abubuwa. Annabi ya ce alamatul ahlin nari sab'atu wa alamatul ahlil jannati sab'atu. Alama yan aljanna bakwai ne, alama yan wuta bakwai ne. Sai ya ce dan aljanna na farko, wato dan wuta na farko, ya ce an yi kuna wajen a busan fuskar sa za a ganta daurariya ce, ba alamar rahama, kicin kicin ko abu ne. Eh, annabi ce to irin wayannan. To haka ne ya lissafo su da guda 14 kan mu cinye mana karatu.
To kaga kenan ashe shi tsoron Allah shine jagoran komai. Tsoron Allah shine komai. Shi bawan Allah ya tsaya ya ji tsoron Allah, ya girmama Allah a cikin sallarsa, a cikin mu'amalarsa da mutane, to shi ake kira mai amana. Allah kuma ka samu dace. To shi sa aka ce wajibi ne mutum ya tsaya zuciyarsa ta yi ta tunaman lokacin sallah ko da yaushe, ko da yaushe. Yanzu kalli Bilal ba riga shiga musulunci ba, ai akwai wanda suka riga shiga yawa, amma wallahi annabi sai yake ya je zai shiga aljanna ya ji karar takalma sai ya ga Bilal a bayansa. Da yawan sujjada kawai, yawan sujjada nan din Bilal fa fashewa yayi saboda dunguruwa gaban Allah. Nan da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashiddaw al kufaruha ma'u bainahum tarawun ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min alwadwan simahum fi wujuhihim min athar sujud. Kaga nan sai da Allah ya siffata al'umma annabi, wani in ka gan shi nan ya baki to yin sujjada ne gaban Allah. To duk haka sabayo suke farare tas, sai kaga dan dugon baki a nan taf keke. To wannan gurin ran alkiyama kyalli ne yake fitowa idan haskaka maka gabansa. To ka gani ba albarka bace. To shi sa to wajibi ne musulmi gaskiyar magana ya tsaya ya kula duk abin da Allah ya ce mai yayi yayi, in ya ce bari ya bari. Lokacin sallah da aikata masallaci, lokacin da ya kai sallah a jama'a, in matarka ce ma ce nake yi alwala mai sallah, ya fi kai kai kaɗai ai. Yau wato shine kawai. To kaga wannan an yi, ka samu lokacin sallah irin wanda Allah subhanahu wata'ala yake so ka same shi. To kaga wannan kenan. Sai kuma niyya. Niyyar nan Allah ya ce wa ma umiru illa li ya'budullah mukhlisina lahu dinahu hunafa'a. An gane ko? Wa yuqimu salatu wa atu zakka wa zalika dinul Qayyim. Allah ya ce annabawa ba su yi umarni da komai ba sai abota Allah. To kaga a nan bautar Allah nan a zuciya take, kuma shi ake kira da tsarkin zuciya. Tsarkin zuciya kuma idan mutum bai da shi to yayi asara a duniya, yayi asara a lahira. Dan ana so bawan Allah ya zamo mai tsarkakakken zuciya ne, zuciyarka ta zama ta samu nutsuwa, ta samu dukkan irin abin da ake buƙata. In mutum zuciyarsa ba ta da tsarki to an samu matsala, algafarta mala, an samu matsala a duniya kuma an same ta a lahira. Shi yasa wajibi ne zuciyarka ta zama tatacciya ce, musamman kai da kake ibada. Kuma aka ce zuciyarka ba tsarki, ai kaga akwai matsala. To na farko a niyyarka an ta'alama annan salata allati tusalliha. Kaji ba? Duk sallar da zaka sallata ka san ita kake yi. Kar ka zo kai niyya a zuhur akan la'asar, kamar da na wasu na yi, wai kawai ana bin ka sallah ta azuhur sai ka tada mai la'asar, wai sai ka bi sallah ko ba karatu. Allah gafarta mala, ai ka ce a'a, ya waccan sunanta daban wannan daban, don ka taya zaka yi kawai dan ka samu jami'i? Waye ce kan kai sallah a lokacinta? Zaka zo ka cakuɗa mutane addini. Ai kaga ba haka ake yi ba. An ce ka san sallar da kake sallatar ta a koda yaushe, haka ake, kuma shine a diwaninka. Kamar inda na faɗa, in lokacin sallah Allah yake saukar da mala'iku adadin masallata fa su rinka bin ka, wane mala ba YouTube, lokacin sallah yayi ta azhur, tsaya ka yi. Kanka ce ai ɗauke ɗauke nake. Eh, kanka faɗa haka. Sallar nan tsaya ka yi ta, datse komai kai wannan sallah, kuma ka san azhur zan yi. In la'asar ta zo ka san la'asar ce, in magariba ce ka san magariba ce, in isha'i ce ka san isha'i ce, in asuba ce ka san asuba ce. Wannan shi ake buƙata. Amma a ce mutum wai saboda Allah wai mai sallah azhur sai bayan mai la'asar, wai a ba da fatawa akan wannan saboda kawai an bai da mutane wasu iri, ana so a cakuɗa addini. To ba haka ake ba. Ka san sallah wacce kake sallatar ta. Abu na biyu, wajibi ne an ta'alama annaka tuqumu bayna dillahi. Ka tsaya, ka san ka tsaya gabanin Allah, kana gaban Allah ka tsaya. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Inda ka tsaya baka ganin Allah, shi Allah yana kallon ka, ina kallon zuciyarka. Haka ake so ka zama. Shi yasa aka ce to lalle in ka san sallar da kake sallata, to kuma ka sani fa inda ka zo ka tsaya ba a wasa a gaban Allah ne. In ka zamo kai baka ganin Allah din, shi Allah din yana kallon ka. An gane. Saboda haka wajibi ne musulmi duk wani wasa in ka zo za ka yi sallah ba a yi wani dariya, ba a yi, nutsuwa ake. Ka san ko wannan tsayuwar da kai fa ka zo gaban Allah. Wannan tsayawar da kai ta fi komai haɗari a duniya. Ka ɗauki duniya da abin da ke cikinta ka ajiye shi ɗaya. Ko tunani kake a sallah, ka ta roƙon Allah, Allah ka zare min tunani a sallah, ka dasa min kai, ka dasa min kanka da kanka ya rabbil alamin. Haka ake buƙata. Shi yasa ko wasa kuke da mutum in lokacin sallah kanka ya ma wasa, sai ka ce a'a, wannan fa wasan ba na son sa, a daina yi.
Ka gane ko? Saboda ana so in mutum ya nutsa sallah, in nutsuwa ta kai nutsuwa, sai ya rinka tsatsafa gumi saboda tsoron Allah. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, jagoran masana sallah, jagoran wanda ya fi kowa yin sallah a duniya. Ka san annabi ya taɓa wata tsayuwa, Jibril zai ce Allah ya ce yanzu duk mu kalle ka. Ba a taɓa tsayuwa gaban Allah tsayuwar ta tsaye kamar wannan tsayuwar ta kama. La ilaha illallah. Har mala'iku ba na Allah ba su taɓa iya tsayuwa gaban Allah irin tsayuwar da manzon Allah ya wa Allah a gabansa ba. Da Allah wannan annabi, la ilaha Allah yana san annabi, so ne ba. Eh, so san annabi yake yi, san annabi yake yi. Ka gani? Ai ka ƙauna ce, ko ba haka ba? Da yawan nan sallah raka'a biyu gumi ya jike annabi jagab. Kuma gashi lokacin tsananin sanyi. Sabai suka yaka lokacin shi ta'i sanyi kenan. Da aka idar sahabbai suna so su yi magana suka yi shiru, sai dai Ali ya Rasulullah wata sallah muka kai duk ka jiki, sai ya ce ƙwarai kuwa Aliyu tun daga farkon sallar nan har ƙarshe Allahu ne kawai a zuciyata. Shi kadai ne har na gama sallar nan ba kowa sai Allahu. Sai dai Ali ce ya Rasulullah ya za a yi? Sai ce Ali ko za ka gwada? Ya ce zan gwada. Ya ce in ka gwada a mayafai na zan baka guda ɗaya, a mayafai na zan baka ɗaya. Sai dai Ali kawai sai alwala. Wallahi da ya yi kabbara ko ya fara sallah sai da gumin jikinsa ya fi na annabi zuba. Shar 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 kawai zuba yake. Har wannan Suhaib yaron Abubakar Siddiqu ya zo rinka tarar gumin jikin sai dai Ali. Ya zauna ya sallama ya idar. Sai annabi ya ce Hassan yaka je ka gida ka ɗauko mayafi, an san Ali ya ce.
La ilaha illallah.
Ali ya ce wallahi Rasulullah tun daga farkon sallah har ƙarshe Allah kawai na kawo. Sai a ƙarshen ne sai na tuno ka ce za ka ban mayafi ɗaya kuma uku ne da kai. Wanda za ka bani babban za ka ban ko na tsakiya ko na ƙarshe dan a bambanta su da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Ka ji ba? Allah gafarta mala. Ka gani? To shi yasa kullum ake so in koyi ne sai a ce ka ɗan yi koyi da annabi amma ba zallan shi ba.
Gaskiya ne.
Ba za ka iya koyi da shi gaba ɗaya ba. A'a ba za ka iya ba. To kaga Aliya ya tafi ya dawo. Ai kaga yaya. To yasa ake so idan bawan Allah izo sallah wajibi ne akan shi bawan Allah an gane. Ya san ya tsaya gaban Allah, idan baya ganin Allah to ya kudurce Allah ina ganin sa. Na uku, an ta'alama anna Allah yara amalaka fi sirri wal alaniyati min khairin wa sharri. Wajibi ne, wajibi ne bawan Allah kana ji in zaka bauta wa Allah subhanahu wata'ala to ka sani cewar Allah ina kallon irin ayyukan da zaka aikata a sallah. Da me ka zo gabansa ka tsaya, da tsarki ka zo ko ba tsarki, aikin ka yake kallo. To Allah yana kallon irin aikin da ka zo da shi ga baki ɗaya. La ilaha illallah. A fili ko a zuciyarka, na alkhairi ko na sharri. Shi yasa ba a so mutum ya aikato sharri kuma ya zo gaban Allah ya ce a nan zai zazzage. Me za ka zazzage a gaban Allah? Kaga bai kamata ba. Shi yasa ake so kullum ka bawa mutane sharri, ka daina sharri ga mutane, ka daina kazafi, ka daina cin amana, ka daina yaudara, ka daina saba alƙawari. Maƙocinka ka zauna da shi lafiya. Ka san da tsarkin aikinka in baka shi da maƙocinka akwai matsala. Zumunci ka kulla shi, in ma ka yanke je kulla shi. Ka yi aboki na gari, in za ka yi abu mara kyau ce malam kakkai wannan abu bai da kyau. In mai kyau ne ce eh yana da kyau. Haka ake buƙatar aboki. Amma ka yi aboki in ka tunkuɗa sai ya tura ka. Kaga bai ba kenan. To shi sa wajibi ne wannan abin guda uku na faɗa mutum ya kiyaye su. Ya san sallah wacce yake sallatarta. Sannan isan ya tsaya gaban Allah, in baya ganin Allah, Allah yana kallonsa. Kuma isan ni Allah ina ganin aikinsa na fili da na ɓoye, na alkhairi ko na sharri. Kaga in bawan Allah ya wannan, kaga ya samu dacewa kuma abin da duk ake so a samu, alhamdulillah bawan Allah ya gama samu. To wannan kenan. Sai na ƙarshe shi ne tsayuwa gaban Allah. Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya gaban Allah kuna masu kaskantar da kai, kuna masu biyayya ga Allah. Haka Qur'ani ya gaya mana ta bakin Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. To wannan kuma tsayuwa gaban Allah din an gane ya fi komai haɗari, ya fi komai haɗari da tashin hankali. Yasa su annabawa in za su bauta Allah suna tsayawa su ga cewa wannan fa abu da za su shiga fa fada za a tafi. Ka san na taɓa faɗa, fadan nan da za a shiga babba ce, mai girma ce, mai daraja ce, fada ce ta la ilaha illallah. A nan za a sama hannu, a nan za a sama a baka pass ko certificate. Ka san in ya kyau kuma ya kyau, dan in result ya fito ba kyau ba kyau, in ko ya fito da kyau to alhamdulillah ka tsira. To yasa ake so bawan Allah ya tsaya ya kiyaye dukkan abin da aka gaya masa.
Fannin tsayuwan nan nace ba ta sai ka yi abu guda uku, ba kawai tsayawa ake ka kalli dama, ka kalla, ka kalli can, ka kalli a tsaya mutum yake an yi kuna basaruka ila mawdu'i sujudik. Ganin ka in ka tsaya haka za a yi, ka tsaye da idanka, ba ka kallon dama ko hagu ko can nesa, a ka inda za ka ajiye goshinka nan za ka kallata. Ko da wasu malaman suna ce ai ba hadisi ba ne, ba kaza ba ne. To ko ba hadisi ba ne, misali yanzu na sallah na waiwaya dama, an ce na yi waiwayen hagu, an ce na yi.
Na.
In ka waiwaya dama sallah ka tayi ko hagu ta yi, to maciji ne ya faɗo masallaci. Ta yi nasi ya zo, in masallaci maciji ya faɗo to kan kowa ya tashi, kan kowa ya fita, ku tsaya ku kashe shi.
Na.
Allah wanda aka ce kan ku yanke sallah, to maciji sai aka sa kana gaban Allah ɗin, ai ba yankewa, ƙoƙari za ka yi ka gaya za a yi. To mutanen yanzu wai na har liman da sai an mutu, kuma wallahi wani ma yi kudu ya ko maka zai ka gani. To saboda me kawai ana kawo wancan abun, kawo tsoron nasa ne fiye da Allah ne. Ai abin da yake faruwa kenan. Amma miciji saka ga ya ko masallaci ya faɗo, kowa ya fuska, an tsaya gaban Allah, na rantsi da Allah ba abin da zai. Amma da ko kadangare ne bai ke faɗowa, ita da hankalin mutane. Ni a gabana wani liman sai aje rigarsa a jikin kara, irin karan naka, sai kadangare ya shiga. Izo kawai sai ya ɗau rigar isa. A'a, an zo an tada sallah an raka da ta biyu, sai kadangare ya dan motsa shi yana rigar. Kawai sai na ga mutum yana rawa yana. Duk mutane suna kallo, to sai aka ce malam yake faruwa ne, an ji malam yana sallah yana ihu, kadangare, ana gafarta malam. Na rantse da Allah haka ake. Kadangare da iya fito rigar nan fa sai ga malam Tukur ije da rigar kadangare da ya wanda zai tsalle ke a sai na ga mutane kan yabi kaina. Na tsaya ne shiru kawai ne dai na haka, na ga galiman yayi tinki. Na ce to ya karkade ya ɗaure rigar sai sa kuma da ya jiyo ka san abin da ya ce, sai ce a sake ya kama, sai na ce assalamu alaikum, sai na fita. To Allah gafarta malam. Kaga amma da an bu ai an taba zuwa masallacin Quba'a, sai di Ali ya je unguwa ma za a yi, sai ya je masallacin Quba, a sha kuma dan rami a gefe irin kata muci, ashe ya daɗe muciji. Kawai ana sallah sai ya fito sar can muciji sar ya ce ya irin hucin nan sai ya fasa kai. Sai dai annan liman
Na.
kowa sai ya dan motsa haka, aka motsa aka yi tinja tinja, amma ba wanda ya fa sallah. Da ya tsira sai zo gaban sai dai Ali, la ilaha illallah. Sai dai Ali kai ana gaba ta mala. Sai dai Ali jarumi ne, jarumi ne na ƙarshe a fadar la ilaha illallah. Sai dai Ali macijin nan izar ta gaban sai dai Ali fa izo ya fasa kai. In kai da zaka iya ruku'i, a gani zaka da kai ruku'i in ya daka tsalle da kai da rawani, amma sai Ali ya ruku'i ya ɗago ita musu jada ga fasa kan macijin ga kan sai dai Ali ko kallon sa ma yayi. Aka idar da sallah, sannan sai dai Ali kawai sai ya kama kan macijin haka ya riko shi, ana kallon shi, ya tafi gangare killan da shi kawai dawo aka ci gaba. Kowa sai magana ake, kai sabon annabi ne Ali ɗin nan ne, ko kallon macijin yayi. To macijin yana tsoron sai dai Ali shi kansa. To tsoron alfiji ai ya san kaddara ce muna maraba da ita, in ba kaddara ba ce me zai? To haka ake so to min bil qadar hayyi wa sharri. To ne yanzu ba wannan gaskiya alama wannan ma babu ita, ka gani? To shi sa kullum ake so algafarta malam shi mutum ya rinka sanin irin abubuwan da ya kamace shi a dangane da addininsa. Idan mutum bai san wannan ba to kaga an samu matsala. Shi yasa aka ce to wajibi ne mutum idan ya zo tsayuwa ya ajiye idansa inda zai sujada, kuma duk inda kai sujada ko a ran alkiyama sai gun ya ba da shaidan wane dan wane, lokaci kaza, a rana kaza, a wata kaza, shekara ta kaza ya zo gabana ya yi sujada a nan, ya ba da shaidar ka a gun Allah. Baka dace ba? An dace ai. To haka ake buƙata. Na biyu kuma an taj'ala qalbaka ila Allah. Kana tsayawa sai ka sanya zuciyarka ga Allah kawai. Zuciyarka ta tafi kawai ga Allah. Huduri kenan. Kai huduri ka halarto da shi Allah. Kaga dai baka san ka masa ba ko? To halarto da shi a ranka. Girmansa da buwayarsa. Inni Allah ce inni aqamtu samawati wal ardi fa halasta kaman qulubakum bi alfin mau'izati min kitabi. Ya ku bayina, yanzu shin ba za ku tsaya ku nutsu ba ne? Ni fa na tsaye da sama da ƙasa da suna na guda ɗaya, ba fa daidaita akan abin da na ce muku ba. Kalli sama can kuma Qur'ani me ya ce? Rafa asamka fasawaha, ya ce muka daga sama, Allah ya ce muka daidaita rufinta.
Wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha. Allah ya ce na duhuntar da duhunta, na fitar da hantsinta, ni kadai nake yin wannan. Allah kenan. Ya kama duhun dare, ya janye duhun dare, kama haske. Ka ji ba? To in ba da Allah zai maka wannan. Eh? Shi sa ya ce wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika da ice kasa muka shimfiɗa ta gata nan ku zauna a ciki. Mu muka kirkiro ta, muka yi muku ita da ruwa, muka yi muku ita da kumfa, amma ku zauna akai, ku ci akai, ku sha akai, ku kwanta akai, kuma ku saɓe ni akai, kuma in ba ku. Kuma da Allah zai ma wannan. Ko ubangida da kai ka samu an gusa ce kai ka tarka ka kamar nan. Shi ko Allah ba zai ma wannan ba, sai dai ce ka bari ka nemi afuwa ta, kana cin arziki na, kana sabo na, kuma na ce zan kuma karɓar ka. Ko so 70 ka saba Allah ka da za shi ya karɓe ka. Ya san in bai karɓe ka ba ka da wanda zai karɓe ka. Ki kada ne iya karɓar ka. Wannan ba baiwa bace, ai albarka ce Allah ya mana, ko ba haka ba? Na uku kuma aka ce Allah taltafitar yaminan wala shimalan. In ka zo kana sallah ka fuskanci Allah a zuciyarka, to kar ka kalli dama ko hagu. Allah nan da ka sa a gaba shi kaɗai. Shi sa duk abin da zai ta shi zaka ce wa man ja'atu aqrab, wanda kunama ta zo masa faqatal ha kashe ta, illa an ya dula fi ilahu, sai dai aikatawa tasa ya tsawaita ya bi alƙibla baya, fa inna ya qadu sallah, yana yanke sallah. Amma kunama irin bakan nan ta to kar ka yanke sallah, kar ta wani razana ka, gaban Allahu kake, wace ce ita? To amma yanzu ba wallahi kiwa zai fita ma zai a guje ya ce kunama ce ɗauko madoki, ya bar sallah fa kenan, ya bar gaban Allah ɗin. Da shi za kullum muke ta cewa kullum abin da bawan Allah zai kawai ya riƙe salatin Annabi Muhammad, ya riƙe salatin Annabi da yabon manzon Allah, ka riƙe ƙaunar Annabi dare rana safiya yammaci, ba ji ba gani, kawai ka tafi a Annabi Muhammad, ka ga yadda za ku yi da Allah. Na rantse da Allah sai Allah ya soka, sai Allah ya gafarta maka, sai Allah ya maka afuwa, sai Allah ya ma rahama, duk dan abin da kai manzon Allah. Ba fa a san Annabi Allah ya bar abin haka. Me yasa kake gani wai idan an ce an wa Annabi kaza, wani ce ai ba sai an faɗa ba? Ka faɗa, ka ce ka so Annabi, ka ƙaunaci Annabi, ka yi salatin Annabi. Abu Lahabi duk ba gashi ana faɗa, so ɗaya taɓa san Annabi, so ɗaya tak iyan ta kuyanga. Amma Abbas yi mafarki, ai kanansa ne, yi mafarki na ga Abu Lahabi a bakin wuta an fito da shi, ya ɗau ɗan yatsansa yana tsotsa ranar Litinin, saboda ya yi murna haihuwar Annabi, ya ciyar a ranar, ya ba da raƙumai, ya ba da shanu a ranar, kuma ya ‘yanta kuyanga saboda ta ba shi bishara haihuwar ƙanan mata ƙanansa. Akan wannan fa Allah ce to tun da ya mana murna da samun wannan masoyi nawa, to rana ɗaya da yawan nan murnan bari ka sassauta masa azaba. So ɗaya ba. To malam bare kai ka so Annabi kullum, kai ka ce kana son Annabi, na baka dama. Ka ce ina ƙaunar Annabi, ina salatin Annabi. Wannan haka ake so ai. Sai ka ɓoye, dan me za ka ɓoye? Shi ba Annabi ba a riya ba a kansa. Ko da ya kai sai an baka lada. Riya, ka san dai ita riya azaba ce ma. To in ka ce ina son Annabi da riya, Allah sai an baka lada. Shi Annabi ya fi ƙarfin a yi riya da shi. To an ci a so shi. Ko ba haka ba ne? To, saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya, ya tankaɗe itace irere duk wani abu da zai bashi matsala ya janye shi, ya koma itare ya riƙe kadari na Annabi Muhammadu da martabarsa da darajarsa ya faɗe ta. Kuma sannan duk abin da zai yi, ya ji an ce Annabi to tsaya ya su. Ya tsaya ya su, Annabi ne komai a gun Allah, shine duniya Annabi, shine lahira Annabi, shine masu aljanna, masu rabon aljanna fa a ran alkiyama su suke rabon aljanna manzo Allah. Ba tasu bace, tasu ce. Da Allah gida ne sai ce ta gidansu. Da Allah bai da gida sai fada, to shi dan fada Allah ne, shi yake da kujera guda ɗaya a fadar la ilaha illallah. Mala'ika bai da ita, wani annabi mursali bai da ita, shi kadai ne yake da ita. To wannan mai kujera ba za ka riƙe shi ba, Allah ya ma gafara ya ma afuwa ba. To wannan su ne guda uku, kaga mun yi guda shida kafin a shiga sallah. Yan saura guda shida na cikin sallah za mu fara insha Allah. Allah ka sa mu dace, Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad, Allah ka sa mun dace. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.